إذا كنت في نعمة فارعها فإن الذنوب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 15 ga watan Muharram, shekara ta 1445 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga wata na 8 shekara ta 2023. Domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Matan Rahbiyya, a jiya muna kan babi da ke mana magana dangane da abin da ya shafi sabubban gado, wanda muka karanci manzuman da malam ya karanto mana ƙwaya biyu kacal a babin asbabul mirath. Za mu maimaita su, sa'annan mu yi bayanin wa'annan kalmomi guda uku waɗanda ke mazaunin sabubba na cin gado. Malam ya ce, asbabu mirathil wara thalatha.
أسباب ميراث الورى ثلاثة.
Kullun yufidu rabbahu alwiratha.
كل يفيد ربه الوراثة.
وهي نكاح وولاء ونسب.
وهي نكاح وولاء ونسب.
ما بعدهن للمواريث سبب.
ما بعدهن للمواريث سبب.
أسباب الميراث الورى ثلاثة.
أسباب ميراث الورى ثلاثة.
كل يفيد ربه الوراثة.
كل يفيد ربه الوراثة.
وهي نكاح وولاء ونسب.
وهي نكاح وولاء ونسب.
ما بعدهن للمواريث سبب.
ما بعدهن للمواريث سبب.
جميل. Malam ya ce asbabu mirathil wara thalatha, sabubban gado ga banu Adam, dukkan mutane gaba ɗaya, sabubban gado a gare su shine abubuwa guda uku. A nan malamai suka ce bil ittifaq, wato dukkan malamai sun yi ittifaƙin waɗannan ababa guda uku da zai ambata mana. Kullun yufidu rabbahu alwiratha, kowane ɗaya daga cikin waɗannan sabubba guda uku, yufidu rabbahu alwiratha, yana amfanar da mai shi a babin cin gado. Wannan kalma ko ita wannan jumla za mu fahimce ta ta hanyar misali, cewa kullun yufidu rabbahu alwiratha, sai ya kawo wahiya nikahun wa wala'un wa nasab. Wa'annan sabubba guda uku ga su kamar haka: nikahun, aure, wa wala'un da wala'i, wa nasab da kuma dangantaka. Yanzu da ya gabatar da cewa kullun yufidu rabbahu alwiratha, kowanne daga cikinsu, ma'ana wa'annan sabubba guda uku na amfanar da mai shi. Abinda ake nufi, idan sababin gadonka shine aure, to aure ya amfanar da kai. Mun gane wannan? Aure ya amfanar da kai a babin rabon gado. Idan sababin cin gadonka shine wala'i, to wala'i ya amfanar da kai, kai mai cin gado. Idan sababin cin gadon naka shine dangantaka, ubanka ya rasu ko ɗanka ya rasu ko ɗan uwanka ya rasu, to Dangantaka ya amfanar da kai. Ina fata an gane, shine ma'anar kullun yufidu rabbahu alwiratha. A ƙarshe yake cewa ma ba'dahunna lil mawariti sabab, kuma bayan waɗannan sabubba guda uku da ya shimfiɗa mana, babu wani sababi kuma da zai kai mutum ga cin gado. Tare da sanin cewa wasu kan kawo wato baitul mal sukan iya shigar da shi a nan wurin. To duk waɗannan a aje su gefe, waɗannan guda uku su ne sabubba na cin gado. Yanzu za mu zo akan sababi na farko da malamin ambata. A nan waɗannan sabubba guda uku za ki samu malamai sun bambanta, wani sai ya ƙaddamar da ɗaya daga cikin sabubban nan ya kuma jinkirtar da wani kalima. To amma nan babu wata matsala, duk wato gwargwadon tsarin da malami ya shirya ya zo da su duk suna tafiya, ba dole ba ne sai an jero su. Ina fata an gane, kowane sababi ka gabatar daidai ne. Nikahun wa wala'un wa nasab. Farkon abin da za mu karanci shine nikahi, aure. Aure wato sababi ne daga cikin sabubban cin gado, amma dole sai ya kasance sahihin aure, ingantaccen aure. Gurɓataccen aure ko aure da shari'ar musulunci ba ta yadda da shi ba, auren da shari'ar musulunci ta soke, baya daga cikin sabubban cin gado. Dama aure ne da wato shari'a ta riga ta soke. Yanzu misali a nan da ya ce aure, malamai suka ce muradinsa sahihin aure, ingantaccen aure, aure da aka samu waliyai sun amince da wannan aure, aka samu shaidu, aka ba da sadaki. An samu waliyai sun amince, ga shaidu, sa'annan ga kuma sadaki, ga ma'auratan sun yadda za su auri juna, ga waliyai sun yadda za su ba da, wato kowa zai ba da ɗansa, sa'annan ga sadaki kuma an biya, ko ya kasance na ƙadan ko ya kasance wato ajalan. Ina fata an gane, ko a biya cash ko a biya wato bashi za a biya nan gaba, duk kowanne ne ya dace. To idan aka samu irin wannan aure, to an samu sababi mai ƙwari na cin gado tsakanin ma'aurata. Daga lokacin da za a ɗaura aure, idan aka ɗaura aure, ana gama ɗaurin aure ko kamun su samu wato halwa tsakaninsu da juna. Abinda ake nufi da halwa, wato kamin su keɓantu da juna, aka samu mutuwa na ɗaya daga cikin ma'auratan, to ɗayan zai gaji ɗan uwansa. A nan a Neho, wato shekaru da suka shuɗe nan kusa, akwai wani matashi da ya aure. An ɗaura auren, sai wato ya ɗan ɗauki moto ya shiga ƙauye, za shi ya ɗauko wato abin nan bisa da za a yanka, wato domin tarban baƙi da za su zo. Ƙaddara ya sayi ne ya aje, za shi ya ɗauko su ya zo da su. Ya je ya ɗauko, a yanda labari ma ya zo, shanu ya saya. An ɗauko shanun ana zuwa, shi ma yana kan moto sai ya yi hatsari, Allah ya amshi rayuwarsa. Bayan an gama ɗaurin aure, a irin wannan yanayi akwai rabon gado tsakaninsu, suna cin gadon junansu, sai mu ce ƙwarai da gaske, tunda an riga an ɗaura aure ko da ba su san junansu ba. Ina fata an gane, shine abin da malamai ke cewa wato wa in lam yahsul bainahuma wato wat'un wala khalwa, ko da babu saduwa na aure tsakaninsu, kuma ko da ba su wato keɓantu da junansu ba, tunda an riga an ɗaura aure, to shikenan aure ya tabbata tsakaninsu, kuma an samu sababi wato mai ƙwari na cin gado tsakaninsu da junansu. Ina fata an gane.
Wannan shine sababi na farko. Kuma wannan sababi na ci gaba da aiki. Sai mala ya ce malam tahsul bainahuma bainuna bi talaqin aw ghairihi, matuƙar ba a samu rabuwa ba tsakaninsu da junansu. In dai ba a samu rabuwa tsakaninsu da junansu ba, wato suna nan tare. Daga lokacin da ɗayansu zai bar duniya, daga lokacin da ɗayansu zai bar duniya, wato ɗayan zai gadi ɗan uwansa, ɗayan zai gadi ɗan uwansa, ɗayan zai gadi ɗan uwansa. Daga lokacin da ɗayansu zai bar duniya, ɗayan zai gadi ɗan uwansa. Ina fata an gane. Saboda me? Har yanzu akwai igiyar aure tsakaninsu. Shi yasa mace da za ta zo ta yi yaji, ta koma gidansu da zama, ta koma gidansu da zama, ba a kashe aure ba, bai sake ta ba. Idan ta zan babu, wannan miji da ta tsana zai gade ta. Idan ya zan babu, ita ma ɗin za ta gade shi. Shine ma'anar malam tahsul bainahuma bainuna bi talaqin aw ghayri. Mun gane wannan? Kuma wato rabuwa kan iya zuwa tsakanin ma'aurata ta hanyoyi daban-daban. Akwai rabuwa ta hanyar saki, ya ce ya sake ta. To saki kuma kamar yadda muka sani a shari'ar musulunci, wato daga lokacin da mutum ya yi furuci da saki, to mace ta riga ta saku. Ya ce ya sake ta, to ta saku, ko da wasa ne ta saku, ko da wasa ne. Saboda haka ba a wasa da kalman saki tsakanin ma'aurata. Ana iya duk wasannin da za a yi, amma ita wannan kalima ta saki ba a wasa da ita. Ba ma kalmar saki kawai ba, hatta aure ba a wasa da kalman aure. Mace kina wasa da abokin wasanki, sai ki ce to kana wasa na aura maka yariya ta da ƙarfi da yaji, ko wani abu makamancin haka, da wasa. Da wasa. Yanzu kaddara shi mahaifin shi ke da wato abin nan ƙarfi akan yarsa, yana wasa da abokin wasansa, sai ya ce kana wasa yanzu nan na aura maka yariya ta da ƙarfi da yaji. Zai ce to ya aura masa, to ta auru, ya ƙare. Eh, ba a wasa da kalman saki, ba a wasa da kalman aure. To saboda haka tsakanin ma'aurata ba za su yi wasa da waɗannan kalmomi ba. To saboda haka wato akan samu rabuwa ne ta hanyar saki. Daga lokacin da mutum ya saki matansa saki ɗaya, shari'ar musulunci ta lizimta mana zaman idda jini 3 ko wata 3. A cikin wannan mudda tana cikin wato abin nan ta yi jini ɗaya, bai riga ya dawo da ita ba, wato abin nan bai ce komai ba, tana da cikin iddan, sai Allah ya mai rasuwa ko Allah ya mata rasuwa. Akwai gado tsakaninsu? Sai mu ce eh, akwai cin gado tsakaninsu. Abin da nake son ki riƙe saboda ki samu wato abin nan hankalinki ya waye a cikin bayanin nan da ake yi shine, wato mace da aka sake ta saki ɗaya matar aure ce. Mace da aka saka saki biyu har ila yau matan aure ce, matuƙar tana cikin iddanta. Mace da aka sake ta saki ɗaya tana cikin idda, a cikin wata na farko har ila yau matan aure ce, a cikin wata na biyu har ila yau matan aure ce, a cikin wata na uku har ila yau wato matan aure ce, sai an kai ƙarshe in bai maishe ta ba, to shikenan wato abin da ta fita daga hannunsa. Mun gane wannan? To a cikin wannan mudda idan ya sake ta, ta yi wata ɗaya wato abin nan tana idda, sai Allah ya mai rasuwa ko ya mata rasuwa, to za su gaji junansu. Rayayye zai ci gadon mamaci. Ina fata an gane. Ba a ce ai ya sake ta, eh, saki ne da akwai kome, kuma saki ne da har ila yau ma matan aure ce. Shi yasa wato duk mutumin da ya saki matansa saki ɗaya tana cikin idda, Yana da ikon mai sheta ba tare da neman izininta ba. Idan ya ce ya mai da ita ko ya tashi mai da ita, ba shi ya wato ya zo ya ba ta haƙuri ba, ballantana a ce sai ya je ya ba mahaifanta haƙuri su yadda ya mai da ita sam. Yanzu misali, ya sake ta ne sai zama iddan a gidansa ta gagara, sai ta tattara kayanta ta je gidan iyayenta tana zama idda. Wata ɗaya ya shuɗe, daga ranar da yake son ya mai da matansa, zai zo ne kawai ya ba su labari cewa ya mai da matansa. Tana so ba ta so, dole ta tattara nata da nata ta bi shi ta koma ɗakinta. Mahaifinta da mahaifiyanta sun so haka, ba su so ba, ba su da na ce, matarsa ce, dole wato ta tattara nata da nata ta bi mijinta su je su yi zama aurensu. Ina fata an gane. Saboda haka wato abin nan, ke mace aka baki dama na wato ki zaɓi mijin da kike so tun farkon tafiya. Daga lokacin da kika ce gashi aka ɗaura aure, to baki da ƙarfi kuma. Duk mallaka da ƙarfin Ubangiji ya riga ya danka hannun shi mijin aure. Yanzu misali kaddara ya sake ki da walakanci, ya ma fita ranki, baki ma sha'awar auren, sai a ce da shi wato daga ranar da ka so ka maishe ta, matuƙar tana cikin idda, kawai zuwa za ka yi ka maishe ta. Amma daga lokacin da ya yi sake har ta gama wato abin nan wata ɗaya, wata na biyu, wata na uku, ta gama fita hannunsa, to a wannan lokaci in ya sake zuwa, ya zo ne a matsayin mai neman aure, sai ta yadda, sai iyayenta sun yadda. Ina fata an gane. Ba zai zo ya ce to ai ni ne mijinki na farko, ki tattara kawai abin da a daura mana aure ki wuce ba. A'a, ba da wannan iko. Sai wato kin yadda, zai zo ne a matsayin mai neman aure, wanda kuma can ya ganki yana neman ki da aure, shi ma din shi ya zo a matsayin ki na mai neman aure. Yanzu ya rage wato abin nan ki zaɓi wanda kika so daga cikin biyun nan. Shari'a ba ta tilasta miki komawa a wurin wancan da ya sake ki ba har kika gama idda. Shari'a musulunci ba ta tilasta miki wannan ba. Mun gane wannan? To wannan rabuwa kenan ta hanyar saki. Rabuwa ta hanyar saki. Akwai rabuwa ta hanyar khulu'i. Me ake nufi da khulu'i? Daga lokacin da kika ga zaman kin ƙosa da zaman ba ki iyawa, ya ishe ki, ba za ki iya ba. Kika je kika ce wa mijin wato abin nan a raba auren, ba ki iya rayuwa. Yanzu kin ga ba wai kina neman wato abin da saki ba ne fa, khulu'i ne, kina neman rabuwa ne tsakaninki da shi. To daga wannan lokaci in ya yadda zai rabu da ke, ke kika nema, za ki biya shi sadakinsa. Nawa ya ba da sadaki? Jaka 500 za ki zuba masa su. Ya rabu da ke, amma kin biya shi sadakinsa. Yanzu ya rage ki ce a haka kawai, bayan gashi na haifa masa ɗa ɗaya, ko bayan gashi na haifa masa ‘ya'ya biyu, ko bayan gashi na haifa masa ‘ya'ya biyar, ko bayan gashi mun yi shekara 25 zuwa 30 da shi, ƙarfina ya ƙare, ashe kuma in biya shi? Ƙwarai da gaske, wallahi tallahi za ki biya shi wato sadakinsa. Saboda me? Saboda wannan rabuwa da kike son ku yi, rabuwa ce ta hanyar hulu'i, ba saki ba ne wannan. Saki shine shi ɗa namiji ya ce bai so, ya sake ki. Duk abin da ya biya na sadaki, ko da yau yau wato ya biya sadakin abin nan, gobe jibi sati ɗaya ya biya miliyon 10, kuɗin na nan hannunki, sai ya zo ce to shi fa ya daina, ya fasa auren, bai auren kuma, to ya ƙare, sadakin ya zama naki, babu dala da zaki maida mai. Amma daga lokacin da ke zaki zo ki ce ba ki yadda da auren ba ko ba ki son auren, ya rabu da ke ki wuce, wato kin nemi rabuwa kenan ta hanyar hulu'i, da kha'un da lamun da ainun. Da Hausa ma haka suke cewa khulu'i, da Larabci haka ake rubutawa al-khul'u. Na fata an gane. To saboda haka kin nemi rabuwa ta hanyar khulu'i, sai kin maida masa kayansa. Haka din ya taɓa faruwa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wata baiwar Allah ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take ce da shi: "Ya Rasulullah, mijin nawa na gaji da shi, ba na iya ci gaba da rayuwar aure da shi, a raba." Manzon Allah ya yi da ita sama da ƙasa, tana kan bakarta cewa ba za ta yadda da ci gaba da rayuwa da shi ba. Manzon Allah ce: "Za ki maida masa sadakinsa?" Ta ce: "Ƙwarai da gaske." Wasu ma malamai suka ce ta ce hadda ƙari, ma'ana ta tsani rayuwarsa kuma ta nuna wa manzon Allah cewa ba wai na ƙasu yake tattare da shi ta ɓangaren addini ba, a'a, ba wai addininsa wato na da naƙasu ba ne, a'a, haka kawai ta tsare shi ne, ba ta son rayuwa da shi. Shi yasa wasu malamai kuma da suka bibici suka ce wato akwai abin da ta gano, wato haka kawai rana ɗaya ta tashi, wato irin rayuwa suke yi a wuri da ke da ɗan tsayi, wani ɗan tudu ne, wato mace na nan wurin ko idan mutum na nan wurin, duk mutumin da ke zuwa daga nisa yana iya hango shi. To tashi ta yi rana ɗaya kawai shi ta ga abin da ta ɗan fito ɗaki tana ɗan gyare-gyare cikin gida, za ta tada kai shi ta ga mijinta can ƙasa yana zuwa tare da abokansa su uku suna zuwa. Shi ta samu wato abokan tafiyan nasa tsayayyun maza ne, mijinta ne kawai ɗan gajere tsakiyansu suna tafiya. Ta tsaya tana mamaki, take tambayan kanta ya aka yi shi ne kawai ɗan gajere tsakaninsu. To wannan ita ce mace. Shi yasa mace wato abin nan, wato wani malami ke cewa wato aya ce min ayatillah. Mace, halittar mace aya ce min ayatillah, tana da wuyan gane hali. Wato shi ya zo ya neme ta da aure fa tun wato lokaci da jimawa ya neme ta, yana nan ɗan wadansa, ya neme ta da aure, babu ƙarin tsawo da ya, babu ƙarin kiba, yadda yake haka yake. Ta yadda aka yi auren aka rayu, wato aka samu abin nan, ko kice an samu haifuwa ko na makamancin haka tsawon shekaru, rana ɗaya kuma ta ce to ya aka yi shi ne kawai gajere daga cikinsu? Saboda haka ba ta son shi. Aka yi da ta ce wa abadan ba ta son shi, ba ta son shi. Nan ne maza Allah ke tambayanta: za ki so a wato abin nan ki biya shi sadakin shi? Ta ce za ta biya. Haka ko aka zauna, ta biya sadakin, manzon Allah ya raba aure. To saboda haka duk macen da za ta wayi gari ta ce ba ta son mijinta, to za ta biya sadaki ko da ta tsufa, za ta biya sadakin da ya bayar. To ya rage kuma a yi tambaya, wato sadakin da ya ba da, in da can jaka biyar biyar ake bayarwa saboda kuɗi ne mai nauyi a wancan lokaci, yau kuma jaka 5 ba shi a bakin komai, an samu sakiyan wato wani tsari da za ta yi akan jaka 5, sai a ce a'a, yanda ya biya ki jaka 5 shi ne za ki biya. Ina fata an gane. Na'am. Haka kuma wato daga lokacin da aka samu wato rabuwa ta hanyar hulu'i, babu ga wato cin gadon juna. Kin nemi wato rabuwa, ya sake ki, wato kin nemi ya rabu da ke, ya rabu da ke, kin kama hanyar ki, ya kama hanyarsa. Idan kika mutu ba zai ci gadon ki ba, idan ya mutu wato ke ma din ba za ki ci gadon sa ba. Ina fata an gane. To abu na biyu kenan, saki da kuma hulu'i da kuma li'ani. Abinda ake nufi da li'ani shine mace ta wayi gari babu tsoron Allah a cikin wato rayuwarta ta yau da kullum, sai mijinta ya zo ya same ta da wani bare, ya zo ya same ta cikin wani hali da ba zai iya bayani ba, cikin hali da ba zai iya haƙurin ci gaba da rayuwa da ita ba. Ya ce ta yi, ta ce ba ta yi ba, ta yi, ta ce ba ta yi ba, su yi jayayya tsakaninsu da junansu har su kai ga li'ani. Ya yi magana ƙarshe ce in abin da ya faɗin nan wato abin nan ƙarya ne, to kaza ya hau a kansa na la'ana, ita ma ɗin kaza ya hau a kanta na abin nan tsinuwa.
Ina fata an gane. To saboda haka in aka kai ga wannan abin nan, wannan mataki na li'ani, ana gama li'ani suna gama tsine wa junansu, to shikenan wato abin nan rabu, igiya aure dama ta riga ta warware tsakaninsu da junansu. Ba kuma sai ya ce ya sake ta ba, a'a, ana gama li'ani suna gama rabuwa. To shi dama li'ani da an riga an gabatar da li'ani, an yi li'ani, babu kome na aure kuma har ila abada. Da sun yi li'ani tsakaninsu da junansu, to shikenan auren ya riga ya kwanci, aure ya riga ya warware. To shikenan babu kuma komawa a ce za a yi wani sabon rayuwa wato har abada. Babu zance ai in ta yi aure wato aka sake ta je sake aura, a'a, da zarin li'ani ya zo to shikenan an gama rabuwa. To waɗannan su ne wato abin nan wasu hanyoyi na rabuwa tsakanin ma'aurata, kowanne daga cikinsu ya faru to babu wato zancen gadar juna tsakanin waɗannan ma'aurata. Wannan shine abu na farko da malam ya ambata mana, shine wato nikah, aure. Ina fata an gane. Abu na biyu sai ya ce wa wala'un, da kuma wala'i. Me ake nufi da wala'i? Abinda ake nufi da wala'i shine alaƙa tsakanin bawa da wanda ya ‘yanta shi. In baki ɗan guntun misali kan wato Abubakar Siddiq radiyallahu an da kuma Bilal ibn Rabah radiyallahu an. Bilal ya samu kansa a ƙarƙashin igiyar bauta, bawa. Ana nan, ana nan, da Allah ya so shi da alkhairi, sai wato Abubakar Siddiq ya zaro kuɗi ya siye shi daga wato mamallakinsa, ya ce daga yau ya kai Bilal ka zamo ɗa fi sabilillah. To idan wato mutum ya yi irin wannan, shi bawan an samu wato abin da ya zamo ɗa yanzu, wato an samu al-mu'tiqu wal mu'taq, wanda ya ‘yanta da wanda aka ‘yanta. Ina fata an gane tsakanin wato Abubakar da Bilal, wa ya ‘yanta, wa aka ‘yanta? Wa aka ‘yanta? Bilal. Wa ya ‘yanta? Jamil jiddan. To daga lokacin da aka samu ita wannan mu'amala, to shari'ar musulunci sai ta haifar da alaƙa tsakanin wanda ya ‘yanta da wanda aka ‘yanta. Wannan alaƙa da shari'ar musulunci ta samar tsakaninsu, ita alaƙar ake ce ma wala. Ina fata an gane. Tsakanina da wane akwai igiyar wala tsakanina da shi, ko ya ‘yanta ni ko na ‘yanta shi. Ina fata an gane. Kun fahimci wannan? Abin da ake nufi da wala, wato alaƙa da shari'ar musulunci ta samar tsakanin bawa da wanda ya ‘yanta shi. Ku gane. Waye ne bawa? Bawa shine mutumin da baya mallakan komai a rayuwarsa, da shi da abin da ke hannunsa mallakar ubangidansa ne. Ku fahimci wannan. Wane ne bawa? Bawa shine mutumin da baya mallakan komai, da shi da duk abin da ya samu a hannunsa mallaka ne na mamallakinsa. Yanzu misali, kina da bawa, da zamanin bayi ake, sai kika je kika sawo bawa. Wannan bawa mutum ne da ya iya wato abin nan gini, sai mutane suka zo suka ɗauke shi ya je musu gini, suka kawo jakka 300 suka bashi sakamakon aiki da ya musu. Yana zuwa a matsayinki na mai bawan, yana zuwa sai ya zo a cikin ladabi, ya zo ya ce to ga kuɗin aikin da ya samu, shi baki jaka 300. Yanzu shi yana aiki ne, ke kina amsan kuɗin, kuma halalinki ne, halaliya da Allah ya halatta miki ki ci wannan kuɗi. Saboda me? Da shi da abun da ya mallaka mallakar ki ne. Shi karan kansa arziki ne naki. Saboda yanzu yanzu nan in baki ƙaunansa kuma za ki ɗauke shi ki je ki sai da shi, ki anshi kuɗi ki sa aljihu. Yanzu yanzu nan Idan ya samu ƙaruwa, wato kina iya barin shi ki je ki sawo wata baiwan kuma daban, ki zo ki ajiye, ki haɗa su ɗaki ɗaya suna kwana. Daga lokacin da aka samu ƙaruwa, in yaro ya ɗan girma, shi ki kama yaron ki je kasuwa, ki je ki sayar, ki sa kuɗin aljihunki. Saboda haka duk mutumin da ya samu kansa ɗa ba bawa ba, baiwa ce babba, ya yi wa Allah godiya. To daga lokacin da mutum yake bawa, aka samu mutum ɗaya ya ‘yanta shi, saboda ‘yanta bawa yakan iya zamowa ga hannun mutum ɗaya, yakan iya zamowa ga hannun mutane biyu, yakan iya zamowa ga hannun adadi na jama'a, yakan iya zamowa wato ɗa namiji ya ‘yanta shi, yakan iya zamowa ‘ya mace ta ‘yanta. Ina fata an gane. To daga lokacin da mutum ke da hali, kamar yanzu misali Abubakar mawadaci ne, shi ya zaro kuɗi ya sayi Bilal ya ‘yanta shi fi sabilillah. Yanzu kaddara daga lokacin da Abubakar ya ga Bilal radiyallahu anhu a cikin wato alwan min al'azab, yana ƙarƙashin wato abin nan azaba kala daban-daban, ya so ya ‘yanta shi, ya zo sai aka ce, ya tambaya nawa za a saida mai Bilal, aka ce da shi miliyon 1, shi ko baya da sai jakka 500. Sai Umar bin Khattab, misali nake baki, Umar bin Khattab ya zo ya ce to ni ma din ina da jakka 500, ƙara ka saya, wato ka sai wannan bawa in ya so ka yanta shi fi sabilillah. Sai Abubakar misali ya miƙa hannu ya amso jaka 500, shi ma ya zauro jaka 500 sai ya haɗa sun zama miliyan 1, ya baiwa mamallakin Bilal, ya ce to ga su. Shi ma ya karɓa, ya ce to na saida maka, shi ma ya ce na karɓa. To Abubakar na amsan Bilal sai ya ce daga yau da ni da Umar mun ‘yanta ka fi sabilillah. To daga wannan lokaci musulunci ya haifar da alaƙatul wala, alaƙa na wala'i tsakanin wato wa'annan bayan Allah guda biyu, Abubakar da Umar, da kuma tsakanin Bilal. Yanzu kan misali, in kina da wuyan gane wato abin da ake nufi da alaƙa ta wala'i, yanzu misali da mahaifinki ya haife ki, zuwanki duniya ke da wuya, sai Allah ya haifi, wato Allah ya samar da wato abin nan alaƙa tsakaninki da wannan mahaifi naki, alaƙa tsakaninki da ita mahaifiyarki. Wace irin alaƙa? Alaƙar haifuwa. Shi ne abin da malamai ke cewa wato al'ubuwa. Kina zuwa duniya an samu alaƙa tsakaninki da mahaifinki, ita ce alaƙatul ubuwa. Ina fata an gane. Da can kina gidan iyayenki, daga lokacin da kika samu mijin aure, ana ɗaura aure, shari'ar musulunci ta samar da alaƙa tsakaninki da wannan miji naki. Wace irin alaƙa? Alaƙar aure. To haka kuma daga lokacin da mutum zai sai bawa ya yanta shi fi sabilillahi, an samu alaƙa tsakanin wannan wanda wato ya ba da ‘yanci da wanda aka ‘yanta. Wannan alaƙa ita ce alaƙatul wala. Mun fahimci abin da ake nufi da wala? To shikenan. Ya ce wa wala'un da kuma wala'i. Alaƙar wala'i alaƙa ce da za mu fahimci wannan alaƙa kamar haka. Daga lokacin da aka samu ita wannan alaƙa, shi bawan da aka ‘yanta wato fi sabilillahi, in ya zan babu, bai da magada, wanda ya ‘yanta shin zai ci gadonsa. Yanzu misali Abubakar da Bilal, misalin da na baki, Abubakar ya je ne ya sawo Bilal, ya ce wato anta hurrun liwajhillah, na ‘yanta ka fi sabilillahi. Sai Bilal ya samu ‘yanci, yana aiki, ya samu dukiya, ya gina gida, ya sayi abin nan mota, ya yi aure, amma bai riga ya samu matan, wato bai riga ya samu ɗa ba. Sai Allah ya mai rasuwa. Yana rasuwa babu uba, babu uwa, babu dangi, dama da hagu, babu kowa, daga shishe matar da ya aura, kuma ga dukiya ya tara. Amma wato Abubakar na nan da ransa, sai mu ce to Bilal ya rasu, matar za a ba ta haƙƙinta.
Idan aka ba ta haƙƙinta rubu'i ko sumuni, to sauran abin da ya saura a nan sai mu ce rubu'i abin za a bata, sauran dukiyan wato Bilal sai a tattara a ba Abubakar. Saboda me? Saboda alaƙar wala tsakanin shi da shi, saboda ya zamo daga cikin magadansa. Mun fahimci wannan. Amma akasin wannan bai tafiya. Menene akasin wannan? Idan Abubakar ya zamto shine wanda ya fara rasuwa, Bilal baya cin gadon Abubakar. Ko da Abubakar bai da magada, Bilal bai ci gadon Abubakar ba. Mu gane wannan. Yana tafiya ne kan sansu ɗaya, wanda ya ba da ‘yancin shi ke cin gado, amma wanda aka ‘yantan ba zai ci gadon wannan ba. To haka kuma wanda ya ba da ‘yancin shi ya ci gado. In baya nan, yanzu misali Abubakar in yana da ɗa, sunan ɗansa Abdurrahman, sai wato Abubakar ya riga rasuwa, ya riga Bilal rasuwa. Kuɗin Abubakar sai aka rabawa Abdurrahman da Aisha da sauran 'ya'yan Abubakar, aka raba musu, an raba gado ya ƙare. Ana nan sai Bilal kuma ya rasu. Da Bilal ya rasu bayan Abubakar kuma babu wato abin da magada tattare da shi, sai mu ce wato gadonsa 'ya'yan Abubakar maza su za su ci gado. In bai da 'ya'ya, in yana da wato asibansa, suwaye asibai duk za mu karanci nan gaba insha Allah, za ku gane suwaye asibai, ina fata an gane. To su za su gadi Bilal. Mun gane wannan. Ana mana ishara cewa lokaci yayi halinsa, a nan za mu dasa aya, sai kuma wato zama na gaba idan Allah ya kai mu. Abinda muka karanci na daidai Allah ya karɓa mana ya sanya mana a mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah gafarce mu. Za mu saurari ɗan tambayoyi kamin wato mu yi addu'a mu tashi.